Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani Ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'aninsu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallo da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka na Wisal Hausa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani, shirin da a cikin shi muke tattauna muhimman al'amura da suka shafi wannan littafi mai tsarki na Alkur'ani, domin fito da mahimmancin wannan littafi da ƙara fito da ƙiman shi da darajar shi ga masu kallo da sauraronmu a kodayaushe. Kamar yadda muka saba a kullum, a yau ma muna tare da baƙonmu da muka saba gayyato shi a cikin wannan shiri, wato Malam Ismail Ali Yunus, ko kuma wanda aka fi sani da Malam Ismail Kura, wanda ba bako ba ne a cikin wannan shiri. Masu kallonmu da sauraronmu sun saba ganin shi a kodayaushe. Malam Ismail, muna yi maka maraba lale da zuwa wannan zaure na shirinmu na Dausayin Alkur'ani.
Hayyakum Allah.
Idan masu kallonmu suna biye da mu a cikin shirinmu da ya gabata, mun ɗauko magana ne akan wato waɗannan manufofi na Alkur'ani mai girma wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin aiko manzon shi sallallahu alaihi wasallam domin ya isar da su zuwa ga ainihin bayin shi. A cikin bayanan da malam ya gabatar a cikin shirye-shiryen baya, ya tattauna kuma ya fito mana da waɗannan ainihin manufofi, ya yi mana gamsasshen bayani a kansu. A cikin shirinmu na makon da ya gabata, a karmakalla, ka ɗauko bayani akan wato manufa ta tabbatar da haƙƙi da kuma karama ta ɗan adam wanda Alkur'ani mai girma ya ainihin tabbatar da ita, a inda har muka kai ga bayani akan haƙƙin ɗan adam wurin mallakan dukiya da kuma irin ƙa'idoji da dokoki da Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya akan abin da ya shafi harka ta dukiya a rayuwar ɗan adam. A ban sani ba ko akwai wani sauran ɗan ƙarashi da ya rage da za ka rufe da shi, domin in ban manta ba a shirin da ya gabata lokaci ya mana bazata. So zan so malam ya ɗan ƙarasa, daga nan kuma sai mu ɗaura da sabuwar gaba insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا ولسانا ذاكرا وتوبة قبل الممات والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين.
Amin.
Bayan haka yan uwa masu sauraron mu da kuma kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, tare da fatan Allah maɗaukakin sarki ya amfanar da mu da abin da za mu faɗa da kuma abin da za mu ji.
Amin.
Kamar yadda ya gabata a karatattukanmu na baya, muna ta bayanin manufofin wannan littafi wanda yake mai girma, littafin da yake shine kundin wato shari'ar mu, kuma shine kundin tsarin rayuwar mu gaba ɗaya, wato shine Alƙur'ani.
Na'am. Na'am.
Daga cikin irin abin da Alƙur'ani ya ainihin tsarewa ɗan adam saboda rayuwarsa ta tafi, ya kuma kafa sharɗa da ƙa'idoji na tafiyar da shi, shine tsari na mallakar dukiya da kuma mu'amala da dukiya.
Na'am.
Sannan akan dukiya ɗan adam yana iya kisa kamar yadda muka faɗa, yakan iya sata, yakan iya abubuwa. Shi yasa Alƙur'ani ya zo da haddi na sata, ya zo da haddi daga mutanen da suke son su mallaki dukiya ta kowanne yanayi har ta kai su ga kisa da fashi da makami da sauransu, da tsoratar da mutane da firgita su a hanyoyi da ainihin gidajensu. To daga cikin abin da yake na dukiya akwai gida, mutum i mallaki gida, wanda nan ne gurin hutawarsa. Za mu ga Ƙur'ani bai ainihin wato gafalar da wannan ɓangaren ba, ko ya bar shi kara zube, sai dai zo mana da shi Yadda ya kamata mutum ya samu sakewa, ya samu jin daɗi da walawa a gidansa ba tare da ainihin an zo an takura masa an hana shi sakewa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba zai wace duk duniyan nan taka ci ba, duk inda ka fita gurin da zaka huta ne ka hana mutane zirga-zirga, ka hana mutane hucewa ko ka tare wata kwankwana. Amma an yadda ka mallaki gida da iyali a ciki ko ku babu iyali, zaman to dai mulkin ka ne, kana da damar ka shiga ka huta ba tare da an zo an hana ka sakewa an takura maka a ciki ba.
Mm. Mm. Wannan ne mahallinka da zaka. Na'am. Mm.
Saboda haka hisa alqur'ani ya zo da cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha dhalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun.
Mm. Tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha. Na'am. Na'am.
Fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u.
Farji'u.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, wannan alƙur'ani yana kiran masu imani ne saboda abin da zai faɗa. Kamar yadda Ibn Mas'ud yake cewa idan Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, to ka tsaya kai kurum, ka kaɗa kunnanka ka saurari abin da zai zo.
Na'am.
Ko dai umarni ne ko hani.
Ƙwarai.
Ko umarni ne Allah zai yi a yi kaza, to ka kama wannan abin da ƙarfi wajen aikatawa.
Mm.
Ko kuma hani ne, to ka kiyaye wannan abin ka guje shi.
Na'am.
Kaga nan ɗayan biyu kenan, sai ce ya ayyuhal ladhina amanu, kira ne na musamman, ba kira ne na gama garin kowa da kowanne mutum ba.
Mm. Mm.
A'a, kira ne na musamman ga waɗanda suka imani.
Mm.
Ya ku waɗanda kuka imani, kaga kenan rashin imani ne ka shiga gidan mutum ba tare da waɗannan abubuwa na sharaɗai na sallama da neman izini ba, kurin ka afka cikin gidan mutum, sawa'un gidan nan ko da ba kowa, kamar yadda za mu gani.
Na'am. Mm.
Yasa Allah yake cewa la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu, har sai kun nemi izini.
Na'am. Mm.
Neman izini akan wannan shiga gida, sawa'un ƙwanƙwasawa ne, wata irin ishara ce a wannan yankin ko a wannan ɓangaren an fahimci wannan neman izini ne, ko kuma a neman izini ne da baki kai tsaye
Mm. Mm.
in shigo wannan, ko wata ishara ce ta ƙwanƙwasa ƙofa ko wani dai abin al'adar gurin dai za a fahimta, wani dai an gamsu da cewa wannan neman izini ne.
Wadda ta zama kamar al'ada da ɗaya. Na'am. Mm. Izini ne, na'am.
Saboda haka shi sa ai malamai suka ce shi sa alƙur'ani bai ce hatta tasta'zinu ba, kauciya wannan kalmar istizan a matsayin isti'nasi kawai, mutum ba zai samu la yastauhish,
Mm. Mm.
ba zai samu damuwa ba bayan an shiga dai an isti'nasi bi ayyi tariqa wata take mardiya wa murdiya, an bashi yawwa, an bashi hanzari kuma da yadda sa aka shigo.
Mm. Ma'ana kamar an ba shi hanzari dai kafin a shigo mai. Na'am. Mm.
Shine hatta tasta'nisu. Ko da an maka kuma ƙari na biyu, wa tusallimu, saboda albarka ne yin sallama, shine wa tusallimu, kamar yadda Allah ya sifanta tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, mai albarka ce kuma mai tsarki.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka ƙari bayan neman izini, saboda ita kuma neman ladan Allah madaukakin sarki.
Mm. Mm.
To saboda haka shine hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, ku yi sallama ga ma'abuta wannan gidan da suke ciki.
Mm. Na'am. To ina fahimci malam a nan kamar dai wannan aya tana karantar da mu wasu ladubba ne da suka shafi abin da ya shafi muhalli.
Wannan muhalli ne, ma'ana kenan alƙur'ani ba abin da bai tsara wa rayuwar ɗan adam ba, kamar inna in mutunta shi a halittarsa, haka kuma girmama shi, karrama shi kamar yadda muka gani ba.
Eh. Mm. Mm.
Saboda haka kuma sannan ya halicci komai na daga cikin da yake abin da ya sammai da ƙasai saboda kawai rayuwar ɗan adam.
Na'am. Na'am. Mm.
Kamar yadda ya faɗa, wala sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, wannan wasbagha alaikum ni'amahu zahiratan wa batina.
Zahiratan wa batina.
Allah shine wanda ya horiya ɗan adam duk abin da yake na halittar sammai da ƙasai, kamar yadda muka yi bayani a baya, kuma ni'imomi kowane iri, ba don kuma ba saboda rayuwar ɗan adam ta tafi yadda ya kamata.
Na'am, ƙwarai da gaske. Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka to gida gurin hutawa ne, saboda haka akwai ladabai, akwai da sharaɗai da ƙa'idoji na da mutum ba za a shiga haƙƙinsa ba, ba zai ga an takura masa ko hakan kawo matsala ko rigima ko fitina ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi yasa Allah ya ce yin hakan shine mafi alkhairi, na ba za a zuwa samu matsaloli, ba za a zuwa samu tashin hankali ba, mutum ba zai ce dan me yasa aka yi masa haka ba.
Mm.
Zai zama mai sai zamanto in an haka an yi hanyar zama lafiya, shine sai zalikum khairu lakum la'allakum tadhakkarun.
Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka zai zame mana wa'azi, shine idan mun haka to zai zamanto mun bi abin da Allah yake so, mun wa kanmu nasiha, mun wa kanmu wa'azi, kuma hakan shine mafi zama alkhairi.
Mm.
Yasa sai Allah ya ce fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha.
Gaskiya ne. Mm.
In kai sallamar ba a ansa ba kenan, kaga koda da mutane ba a ansa ba kar ka shiga.
Mm. Ƙwarai.
Shine fa in lam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha, kada ku shiga.
Wala tadkhulu. Mm.
In kuma da mutum a ciki amma bai muku izini ba, shi ma wa in qila lakum irji'u, aka ce wani ka tsaya, to in kana son ka shiga sai ka tsaya din har i gama yi maka izini.
Farji'u.
In kuma ka gaji ka juya har dai zuwa sannan zai maka izini.
Gaskiya ne. Mm.
In kuma ma cewa ina ciki bai so ka shigo ba, ya ce juya, ko kuma ba dai yanzu ba, to ka juya.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Wato wannan malam shi yake nuna mana cewa wata ɗabi'a yanzu musamman a yankunanmu na Hausa Fulani, zan ce kusan wata ɗabi'a da muke da ita shine wai idan mutum ya zama kamar ɗan gida ne sai a ce haba wai yanzu wane kaman wane ma zai shigo gida sai ya nemi izini. Wani lokaci ma haka ji ana kaman habaici a ce to sai ya koma in ba zai shigo ba.
Eh, haka ne, masu gidan ne ma wai suke jin haushi ba.
Eh, sai su ji haushi wai dan me zai nemi izini, alhalin kuma gashi abin da shari'a ta karantar da mu.
Eh.
Eh,
Gaskiya ne. To saboda haka shi sa kuma wasu abubuwa ai waɗanda suke biyo bayan hakan, wani sa'in akan shiga damuwa, hakan takan sa mutum wani sa'in ije shiga ya tarar da wani abun da bai kamata ya gani ba.
gaskiya ne. Ƙwarai da gaske. Bai kamata ya gani ba, ƙwarai.
Shi in yana da alkunya da waye abin ita damunsa ya ga bai ji daɗi ba wani daga nan.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai.
Wani kuma akwai wata damuwa ko wani ciwo a ransa sai ga shedan ya samu damar yi wani abun nan.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ai shi yasa Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ma ju'ila al-istidhanu min ajli an-nazar. Sosai kuwa, kada mutum ya ga abin da bai kamata ya gani ba.
Sosai da gaske, saboda kada mutum iga abin da bai kamata ba, ba haƙƙinsa ne ya gani ba ko bai cancance shi ya gani ba.
Ƙwarai da gaske.
Wannan haka ne.
Eh, eh.
Saboda haka shi sa Alƙur'ani kowane ɓangare za mu ga ya zo ne da abin da ike maslaha ce, jin daɗi ne ga ainihin wato ɗan adam.
Mm. Gaskiya ne.
Na'am.
Na'am, lallai wannan kuma yana ƙara nuna mana cewa lallai tabbas Alƙur'ani wani kundi ne da yake shaƙundum, kamar na rayuwa gaba ɗaya sosai.
Wannan shakundum na rayuwa gaba ɗaya, kuma shi
Ba wani janibi na rayuwa da Alƙur'ani ya hukuntar da ita bai ainihin ba ta muhimmanci ba.
to kaucewa wannan ɗin kuma shine yake nuna maka kai ɗan adam baka mutunta. Allah ya mutunta duk yayi wannan ne don a samu mutunta juna da jin daɗi da komai a bisa tsari, saɓanin a kare maka mutuncin.
Ƙwarai sosai. Sosai, a kare ma mutum hurumin shi. Ta Allah ya samu dace.
Amin ya rabbal alamin.
To akan maka tunda mun ɗauko magana akan abin da ya shafi muhalli da gida da sauransu, zai kyautatu a ya zama mun goya da abin da ya shafi haƙƙoƙi da suka danganci a zamantakewa ta tsakanin mutum da iyalin shi, da kuma irin a shi ma tsari da Alƙur'ani ya zo mana da shi dangane da wannan al'amari.
Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana da yawa wanda kamar daga cikin haƙƙi na ɗan adam da Alƙur'ani ya faɗa shine akwai haƙƙin auratayya.
Na'am.
Shi wannan gida ne aka yi shi, kuma gida baya zama gida ba mace a ciki.
Mm. Ƙwarai da gaske.
Cikar gida shine a ce akwai mace a ciki, alabashi akwai zurriya a ciki, shine cikar gida.
Mace. Sosai, ƙwarai da gaske. Sosai.
To saboda haka a wannan gabar shine za mu iya cewa Alƙur'ani bayan ya ba ɗan adam haƙƙin yin aure, sannan kuma hanya ce ta samun zurriya saliha, hanya ce ta samun 'ya'ya maza da mata ko kuma mazan ko mata gwargwadon inna Allah iso.
Mm. Na'am. Mm.
To saboda haka ita ce babbar hanya ko hanya guda ɗaya mu a musulunce ta samun wato haihuwa da zurriya shine aure.
Mm.
To don haka a harkar zamantakewa irin wannan tawaran hisa Alƙur'ani shi kansa bai ban mu haka ba sai da izo da abubuwa wannan yake wannan ai muhadarori ne masu yawa ta yadda za ka yi ka zauna da matar nan, ya za ka zauna da ita, ya za ka tun daga neman matar da za ka zo ka aura, shari'a ta zo mana da yadda za ka nemi mace ta kirki, ya gidan kirki, wacce take mai haihuwa saboda mai ƙaunar ka, saboda a samu zuriya, a samu ulfa, saboda haka a samu kwanciyar hankali.
Sosai. Ƙwarai. Sosai. Sosai, a samu kwanciyar hankali. Na'am.
Saboda shi Allah Maɗaukakin sarki da ya halatta mana yin auren nan da ɗan adam bai kamar yadda na faɗa a karatukanmu na baya, a fitrar halittar ɗan adam akwai wato sha'awa da so na mace, kamar na bi shahadatul Qur'an.
Mm. Na'am.
Alqur'ani ya shaida mana yake cewa zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
Hubbu shahawati minan nisa, na'am.
Ba wai sai wani jinsi ko wani abu ba, a'a, duk yaran iri ɗaya ne.
Mm.
Duk yaran mutum, in larabci ne yaransa, in Faransanci ne, in turanci ne, kai in kurma ne, in makaho ne, halittar nan ta san mace tana cikin wato hadda mahaukaci za a ga cewa halittar san mace A cikin ruhin mutum take, a cikin ba ta da alaƙa da hankali ko wani abu.
Ba ta da alaƙa da hankali ma ko rashin hankali.
Kamar inda mutum yake jin yunwa ya ci abinci lokacin ji yunwa, ji yunwa ko buƙatar ruwa, hakan lokacin da zai sha'awaci mace ko so mace yayi ya tsinci kansa a wannan irin, kuma ko me yaransa, kuma kowane irin launi ne na halittarsa, na fatarsa.
Ƙwarai. Gaskiya ne. Ƙwarai.
To saboda haka kaga kenan dole ne ya zamanto akwai tsari, kada mutum ya zama kamar dabba. Kamar yadda muka faɗa, Allah ya girmama ɗan adam. A dabbobi, idan ɗan akuya ko bunsuru ko ainihin rago ko sa ko raƙumi ko jaki, za a ga a titi suke neman matansu don biyan buƙatarsu, ba tare da kuma sun tare sun ɗaura junansu aure ko an yi abin nan ba.
Ƙwarai.
To ɗan adam sai Allah Maɗaukakin sarki ya shirya tsari na aure. Mun faɗa a baya yadda irin yadda Allah ya akan yanayin tsarin da matan da Allah ya haramta da irin kuma matan da ya halatta maka ka aura.
Na'am.
To saboda haka duk dan a zo a samu zuriya kuma a samu biyan buƙata na gudun haɗawa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana.
Na'am.
Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Azwaja wa rahma. Na'am.
Daga cikin ayoyi na Allah Maɗaukakin sarki, abubuwan da za a tsaya a lura da kyau, a yi izina da su, a godewa Allah ta yadda gashi mata ne mu muke haifa su, shine an ja'ala lakum min anfusikum.
Mm. Mm.
Daga cikin mu matan nan suke, ba jinsin mutane ba, wani jinsi na dabbobi ko na aljanu ko na mala'iku. A ya ce uwa da uba ne suka haɗu suka haife ta, amma Allah sai saka wani abu a tsakani, saɓanin namiji da namiji ne.
Mm. Na'am. Mm.
An khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma.
Mm.
Dan samun nutsuwa a tsakanin, samu nutsuwa. Kamar wannan nutsuwa ita ce Allah ya faɗe ta a cikin suratul Araf lokacin bayanin halitta annabi, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha.
Mm. زوجها ليسكن إليها. Mm.
Shine wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, ita wannan rai ita ce annabi Adam.
Na'am.
Wa ja'ala minha zawjaha, ya halitta mata matarta, ya halitta wannan ran matarta daga jikinsa.
Mm. Mm.
Liyaskuna ilaiha, dan me? In nutsu, ya samu sukuni da wannan mata da ya halitta masa.
Na'am.
To mu ma 'ya'yan Annabi Adamu sai Allah yake cewa min an khalaqa lakum min anfusikum, ai daga cikin jinkin su.
Mm.
Halittar Annabi Adamu daga kamar hadisi ya fassara mana waccan aya, shine daga cikin naman jikinsa, kamar ƙarshen haƙarƙarinsa na hagu aka halitta masa.
Mm. Mm. Na'am.
Mu kuma min anfusikum nan ana nufin daga cikin jinsinmu na mutane.
Mm.
Allah ya halitta mana waɗannan matan ba daga wani jinsi na dabbobi ko na aljanu ko na mala'iku ba, dan mu samu nutsuwa, ba wani abu na tsoro ko na firgitarwa.
Mm. Mm.
Sannan isan ya me ƙauna, soyayya da kuma jin kai. Wayannan su ne rukunai guda uku na kafuwar usra wacce ake kyautata zaton za ta samu sa'ada na jin daɗi da dawwama.
Na'am.
Idan aka ba a samu sukuni ba, akwai matsala, ko babu ƙauna nan ma da matsala, ko kuma babu tausayi.
Mm. Ba tausayi. Mm.
Idan shi sa'an guda ukun nan suka haɗu, oh, kan mutum ma ya ji labari.
Masha Allah.
So shine sai ka ga ita laifinsa baya faɗuwa, ita
Mm. Laifinta baya faɗuwa a wurin shi.
to amma za ka kuma idan Allah ya sunce ɗaya daga cikin ukun nan, za ka ga ana samun matsaloli ko da zaman ya zarce.
Mm. Mm. Amma dai ana kullum ana cikin abin.
In aka cire rashin tausayi, sai ka ga namiji baya tausayin matar, ita ma ba ta tausayi, sai ka ga suna faɗa su fito har waje.
Mm.
Amma ko da an yi fushin, an yi daki in daka, ta tafi gidansu ko ya kore ta, sai ga ba zai iya rayuwa ba sai ta dawo.
Gaskiya ne.
Saboda shi ne akwai wani sirri da Allah ya bashi tsakanin shi da ita, kowanne ba zai iya rayuwa ba sai da wani. Amma babu nau'i na rahama, babu wannan wani rukuni daga ciki, sai zamanto zaman baya ba mutane sha'awa, su kansu ana dai zaune ne.
Mm.
Ko kuma babu ƙauna.
Mm.
Idan aka samu ƙaunar, rashin ƙaunar ta ɓangare ɗaya, to sai ga ɗaya ɓangaren yana cutuwa.
Mm.
Musamman idan ya zamanto mace ce, mijin akushi yana son ta, ita ba ta son sa, wataƙila ta shanye musibu da wulakanci da za ta yi masa.
Mm. Na'am.
Idan kuwa shi ne baya son ta aka tirsasa, ƙarshen ta ta ɗauro, ko da iyayensa ne suke firgita shi da in ya sake ta za su ci mutuncinsa ko zarafinsa, ƙarshen ta dai ko bayan bayansa ko kuma dai abin aka gaji, kowa ma ya gaji, dole a gayyar ta watse.
Mm. Mm.
To haka za a gani dai aure cikakken aure na jin daɗi ba zai taɓa kasancewa ba sai an samu wa'annan rukunai guda uku.
Na'am.
Wannan Alƙur'ani ne ya faɗe su.
Na'am.
Shi sa manzon Allah kuma ya akkada yake cewa tazawwaju alwadud alwalud.
Na'am.
Kaga alwadud, kaga magana ce ta soyayya.
Mm.
Saboda haka janibin a ce mace tana son ka, kana son ta, ba abu ne wanda yake musulunci sakaki da wannan ko i watsi da shi ba, ko kuma mutane a ɗauka ganin cewa kawai ba a kula da magana soyayya, kawai a ɗauki mace a ce an ba wani, ko yana so ko baya so, a tilasta masa ko ta a tilasta mata.
Mm. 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 Ko tana so ko ba ta so ita ma.
Wasu ma gani suke ta abudan suke wannan kamar wani aiki ne na ibada ko abin da ake ganin zai burge Allah ko zai kuma burge manzansa alaihi salatu wasalam, wannan kuma ba haka ba ne.
Mm. Na'am.
So saboda haka wannan shine abin da Alkur'ani ya faɗa. To idan aka samu ɗan rukunai guda uku, to aure ne wanda Allah da Allah zai masa albarka, kuma an gina shi akan asasin da watakila za a samu zurriya ta gari.
Mm. Mm. Na'am.
Shine babban ginshiki. To saboda haka to zamantakewar, to kuma ko da an samu wayannan abubuwa rukunai guda uku, to sai an sami wato juriya da haƙuri, sai so i tasiri, rahama da wancan sukuni, sai su ne daman ginshiƙai kamar yadda muka su jagoranci al'amura na rayuwarsu ta.
Mm. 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 Na'am.
Saboda akwai shi aure ƙalubale ne da yawa. Shi sa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha.
Mm. Karha, na'am.
Wannan aya in Allah ya ba mu tsawon rai za mu zo mu bayani a kanta, domin za ta zo a cikin lokacin da za mu yi magana a kan abin da ya shafi wato haƙƙin mace a cikin Alƙur'ani da kuma cikin wannan shari'ar tamu, musamman wajen yi wa waɗanda suke kira ga cewa su suna tahrirul mar'a, kwato mata yanci da za mu yi raddi akan wannan.
Na'am. Mm. Mm. Suna ƙwato mata 'yancinta. Mm.
To abin da yasa dai yanzu zan dan ɗauki wannan aya dan tsokaci, abin da nake nema cikin wannan aya da Allah yake cewa la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an yatina bi fahishatin mubayyina wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Mm. Mm. Bil ma'ruf, na'am.
Wannan ishra ɗin nan shine zamantakewa.
Mm.
Wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Mm.
Allah ya yi mana wasici, Alqur'ani ya gaya mana ku zauna da mata zama na aure wannan yake bil ma'ruf, da abin da yake yardajje ma'rufi a shari'a.
Mm.
Duk abin da za ka yi mace kar ka zalunce ta, in tsananta mata za ka yi, ka tsananta mata saboda shari'a ce ta ce a wannan gabar ka tsananta mata, wajen tsananta mata wajen muhafaza akan dokokin Allah, wajen ibada da wajen ainihin wato kula da tarbiyyar 'ya'ya da duk abin da yake na hukuk ne.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Saboda haka da kuma sauƙaƙa mata, amma a wajen abin da yake take samun kusuri, gazawa wajen baka naka haƙƙuna da wasu abubuwa na yake mata suna da rauni ta wannan ɓangaren.
Mm. Na'am.
Ma'ana ya zamanto in dai ba ɓangaren abin da ya shafi dokokin Allah ba, wannan shi kuma hakan shi tsanantawar shine ƙaunar da kuma iya jagorancin zamantakewa, saboda me aiki da wata ayar ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Mm. Ƙwarai.
Wannan yin wannan abun ko rashin aiwatar da wannan abun zai iya sabbaba mata ta shiga wuta, ka kuma hana ta.
Mm. Na'am.
Saboda haka wannan idan ka batta baka hana ta ko ka sa ta ba, babu cikakkiyar ƙauna, kuma baka yi aiki da waccan aya na wajen ka tsare ta wajen kiyaya ko aikata abin da zai janyo mata shiga wuta ba.
Mm. Na'am.
To saboda haka kaga wannan shine ina ƙarƙashin wa'ashiruhunna bil ma'ruf.
Mm.
Amma dan wani abu da yake yau mace yau ka shigo bata share gida ba, ko kaga wani guri da datti ko wani abu da yake kama da wannan, ko bata gyara wajen kwanciyar ka ba akan lokaci, to dai irin wannan ana so ka dinga mu'amalantanta da abubuwan da yake da farko, kaka zo ka kama ta da tashin hankali, watakila baka nan baka san uzurinta ba.
Na'am. Mm.
Saboda haka ka bi abin a hankali, shine abin mace a hankali. Wanda kuma manzala da aka sauka masa da wannan Alqur'ani ya ishe mu misalin rayuwarsa da iyalansa, yadda idinga ya kasance wa kana fi mihnati ahli, kamar ne tabbata hadisi.
Mm. Ƙwarai da gaske. Sosai. Mm.
Kaga mihna ma abu ne galibi sana'a kenan ko wani wato kullun a cikin hidimar wato kaga iyalinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam duk ina taya matansa yawuwa bakin gwargwado.
Mm. Mm. Ƙwarai, da wasu ayyuka na gida yana taya su, yana taya su, na'am.
Kuma shi ya kira a kyautata mata, a zauna da su lafiya, haka kamar yana dinga da abubuwa na wasanni da abubuwa da zai saka musu farin ciki.
Mm. Mm. Mm.
Duk wannan shine yana cikin ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Bil ma'ruf, na'am.
Saboda haka wani abin sunna kuma za ta fito da dama. Shi Alqur'ani ɗabi'arsa a dunkule wani abun, sai wani gurin Alqur'ani sai a basaɗa shi a wajen.
Gaskiya ne.
Idan ba basaɗa shi ba, sai ta kuma sunna sai ta zo ta buɗa shi ko kuma ta sharhin sa da abin da yake buƙatar sharhi ne.
Basa, mm. Sai ta zo ta buɗa shi, na'am.
Saboda haka to sai mu ga rayuwar manzon Allah gaba ɗaya a harkar Zamantakewa aure sharhi ne kuma da abin da yake ya zo a dunkule a budawa ne a cikin Alkur'ani.
Ƙwarai da gaske. A cikin Alƙur'ani. Na'am.
Saboda haka wannan shine wa ashiruhunna bil ma'ruf.
Na'am.
Saboda haka muka duba a cikin suratul talaq, shi ma wannan lafazin ya zo a cikin suratul talaq, wa ashiruhunna bi ma'ruf.
Bil ma'ruf, na'am.
Kaga wacce nan ce bil ma'ruf, can ce bi ma'ruf. Kowanne nau'i abin da na ma'rufi, duk wani irin abin da yake na zamantakewa ne ka kyautata.
Na ma'ruf.
Shi yasa saboda muhimmancin zamantakewar aure da kuma sai da haƙuri da zamantakewa, yasa manzon Allah har a hajjinsa ta ƙarshe ta bankwana sai da wasici da mai haƙuri da mata wajen zamantakewa.
Na'am. Ƙwarai ce sosai. Sosai. Ƙwarai ce istausu bin nisa'i khaira.
Yake cewa istausu bin nisa'i khairan. Saboda haka wannan addini namu, alƙur'ani namu, wannan littafi namu, kowanne janibi in ɗan adam ya riƙe shi zai ga ya mutunta shi, ya tsara mishi. Babu wani mutum da zai zo, wani kafiri ya zo ya ce wai gashi yadda za a yi tsara family, yadda za a tsara iyali, yadda za a yi zamantakewa, yadda abin nan. Saboda haka mu addinin mu da littafin mu shine wanda ya riga zuwa ya karantar da mu, ya koya mana yadda ake zamantakewar aure kafin wani mutum.
Ƙwarai da gaske. Sosai kafin wani mutum ya zo ya ce zai nuna gwaninta shi.
Saboda haka ce zai zo gwaninta. Kuma da za mu bi irin ta'alim na ainihin littafin Allah wajen zamantakewar yadda za a yi zamantakewa da mace, da yadda za a zo a wajen biyan buƙata ɗin, da yadda duk ahkam na mata, da yadda za ka zo in mace kana son matarka ka tara da ita ko ka biya bukatarka tana cikin al'ada. Allah ya nuna mana ka kiyaye mace, kar ka kusance ta a yanayin da take ainihin me jinin haila ko take jinin nifasi. Saboda haka kamar yana ake cewa fatazilun nisa'a fil mahidi, lokacin da mace take al'ada ka kauda.
Fil muhit. Na'am.
To saboda haka yanzu bincike kawai Allah ya hana mu, ya ce saboda me? Was'alunaka anil mahidi qul huwa adhan.
Na'am.
Kaga wani gurin ba shi da alaka sai ake cewa huwa adhan. Saboda haka kar ka je ka kai kanka a larura a lokacin.
Na'am.
Saboda haka kakuwa da zai cutar da shi.
Kada mutum ya je faɗa ga abin da zai cutar da shi. Na'am, to alhamdulillah, ina ga Malam Ismail a daidai wannan gaba za mu ɗan dakata kaɗan saboda mu je hutun rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsayan Allah yadda. A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba za ku ɗan dakace mu kaɗan, za mu je hutun rabin lokaci, daga nan sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku ba, za ku ci gaba da kasancewa tare da mu, sai mun dawo insha Allah.